نعم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, yau muna 30 ga watan Rabi'u Thani, shekara ta 1446 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 2 ga watan 11 shekara ta 2024. Muna cikin littafin at-tahsinatul imaniyya min madakhil shaytan, tsari, katangogi, tsari daga sharrin shaidan, tsari daga, an gane, wato mashigar shaidan. Su malamin yake ta jero mana abubuwan da za su katangance mutum, su tsare mutum daga shaidan ya shigo ya ɓula shi, an gane, ya shigo ya fatattaka mutum. To su ne abin da littafin nan ya kunsa kenan, wanda yana da kyau mu san su kuma mu rinka ƙoƙarin ɗabbaka su muna yi, saboda sai mu samu ainihin wato dacewa da kariya daga sharrin shaidan, wanda tukuru ko da yaushe a cikin yaƙi yaƙar mu yake. Shi baya bacci, ina fata an gane, bai taɓa gafala ba, bai taɓa sassautawa ba. Alhisnu al'ashiru, shi za mu tashi ko? Tsari na 10, tsari na 10, katanga ta 10, kariya ta 10, suratul baqara, karanta suratul baqara. Ana Abi Hurairah, ta an karbo daga Abi Hurairah radiyallahu anhu, anna Rasulullah, ya ce Annabi sallallahu alaihi wa sallama kala, ya ce, la taj'alu biyutakum, kar ku mai da gidajenku quburan, kabarurruka, domin makabarta ba a zuwa ya karatu Qur'ani, makabarta ba a zuwa ya sallah. Sai yasa duk makabartar da aka yi masallaci a makabartar an ce a rushe shi. Haka yake a mazhabar Malikiya, a rushe shi. Kuma kaje kai sallah ba ta yi ba, ba waje ne na sallah ba. La taj'alu, me ma'anar kar ku sanya gidajen ku kamar kabarurruka? A to ai makabarta ba a karatun Qur'ani. Yawan fa innal baital ladhi tuqra'u fihi suratul baqara, duk gidan da ake karanta suratul baqara a ciki, la yadkhuluhu shaytanu, la yadkhuluhu shaytanun, shaytan baya shiga. Da kaga shine tashbihin da aka yi da aka ce kar ku mai da gidajen ku kamar kabarurruka. Ya ku tayi zaune, tayi zaune kai, tayi zaune, tashi zaune ga ce ku tayi zaune wala zauna ku nutsu. In kuka ce ba za ku yi karatun Alqur'ani ba a ina? A gidajen ku, to kun mai da gidajen ku kamar makabarta. Kenan me ake nufi? A makabarta ba a karatun Qur'ani, a makabarta ba a sallah, ba waje ne na ibada ba. An gane ko? Za ka yi sallah, za ka yi ibada, za ka yi karatun Qur'ani, ka tafi masallaci ko ka zauna a gidanka. Shine ake umartar mu da mu rinƙa yi, domin duk gidan da ake karanta suratul baqara shedan baya shiga. A ga katanga ce, tsari ne. In ko shedan bai shiga ba za ku kuɓuta. An gane ko? Za ga gidan ana biyayya ga Allah a cikin gidan. Rawahu Ahmad wa Muslim wa Tirmidhi wa qala hasanun sahihun. Wa qala Rasulullah, annabi ya ce, iqra'u suratul baqarati, ku riƙa karanta suratul baqara fi biyutikum, a gidajenku, fa inna shaytana, domin shaydan, la yadkhul baitan, baya shiga gidan da yuqra'u fihi suratul baqara, da ake karanta suratul baqara. Da hali kullum ku karanta, kullum haka ake so, kullum duk gidan da ake karanta suratul baqara shaydan ba zai shiga ba, shaydanu ba za su shiga ba. Kaga kun sa kun tsare gidan daga dukkan wata fitina, an gane, kowace iri. Wa an Anasin, an karbo daga Anas radiyallahu anhu, anna Rasulullahi, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama kala, ya ce, inna shaydana, haƙiƙa shaydan, ya kharuju min albayti, yana fita daga ɗaki, daga gida, idza sami'a suratul baqara tuqra'u fihi, idan yaji suratul baqara ana karantawa a gidan, ana karantawa a ɗakin, ficewa yake a guje ma. Rawahu Abu Ubaidin bi sanadin hasanin, da sanadi mai kyau. Wa ana Abdullahi bin Mas'udin, an karbo daga Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu, anna Rasulullah, ya ce hakika Annabi sallallahu alaihi wasallama Qala, ya ce, inna likulli shay'in sinaman, kowane abu yana da tozo, an gane, yana da kololuwa, kowane abu yana da kololuwarsa, shine tozo. Kamar raƙumi ana tozo wannan abin da ya can za a ga nama ne zalla. Wa inna sinamal qur'ani, kaga tozon alqur'ani, suratul baqara, sura al-baqara, suratul baqara tafi kowace kenan cikin alqur'ani ake nufi. Wa inna shaytana, haqiqa shaydan, idza sami'a suratul baqara, idan yaji suratul baqara tuqra'u, ana karantawa, kharaja, fita yake, min albayt allazi tuqra'u fihi suratul baqara, daga gidan da ake karanta suratul baqara ko daga ɗakin da ake karanta suratul baqara. Sai sa ku daure ku haddace ta, don kullum ku ringa yi kiyamul lailin ku, sallolin ku, ku ringa yi da suratul baqara. Dan annabi ya ce albatala, an gane, ba sa iya karanta ta. An gaya gajiyayyu, mutanen banza, bokaye ba sa iya karanta suratul baqara, ba sa iya ɗaukar suratul baqara. Matsafa, an gane ko, ba sa iya jurewa suratul baqara, tana lalata musu harkoki. Kullum zamci suratul baqara ku ringa yi, inji annabi. Kullum zamce ta ku haddace ta ku ringa yi. Allah kai mana lamana. Tsari ce. Rawahu al-hakimu wa sahahahu wa wafaqahu az-zahabi wa hasanahu al-albani. Hadisin nan ingantacce ne. To kaga wannan shine hisnan na 10. In kana son ka tsaro gidanka ya tsaro, kai ma ka tsaro daga sharrin shaidan, kula zamce karanta suratul baqara a kullum a gidajen ku, a koda yaushe ta zama kullum zamce yinta. Alhisr al-hadi ashara, tsari, katanga, tsari daga sharrin shaidan na 11, ayatul kursiyyi, karanta ayatul kursiyyi, karanta ayatul kursiyyi. Qad marra bina hadisi Abi Huraira, hadisin Abi Huraira ya shige mana farkon littafin. Wa fihi, a cikin hadisin mun karanta anna shaytana qala lahu, shaydan ne ya ce da Abu Huraira, idza awaita ila firashika, idan ka tattaro shimfiɗar ka zaka kwanta, fa qara ayatul kursiyyi, ka karanta ayatul kursiyyi, fa innaka la yazalu alayka min Allah hafizun, dan mai kiyayewa daga Allah ba zai gushe ba yana tare da kai. Kiyayewa daga Allah ba za ta gushe ba tare da kai. Wala yaqribuka shaytanun, ai kaji tsarin, shaydan ba zai kusance ka ba hatta tusbiha, har sai ka waye gari. Tsari ne, duk dare in za kwanta ka lakanta mata, ka lakanta yayanka, a rinka karanta ayatul kursi kafin a kwanta. To shedan ba zai kusance ka ba, kuma Allah zai kawo mai tsari, mai gadi da zai rinka kare ka daga kowane irin sharri ba ma na shaidanin ba, an gane, da na shaidanin da kowane irin ma masifa da bala'i. Wa qarrahu rasulullahi, annabi ya tabbatar da faɗin wannan me, faɗin wannan aljanin, wannan shaidanin da ya faɗa wa Abu Huraira, ya tabbatar da maganarsa. Ƙa'ilan, annabi yana mai cewa sadaqaka, ya gaya ma gaskiya faɗin da yayi, domin an ji maganar daga bakin shaidan. To tunda annabi ya ce eh, faɗin da ya ma ya ce karanta ayatul kursi in ka kwanta bacci tana tsare ka daga sharrin shaidan, shaidan ba zai kusance ka ba, kuma Allah zai aiko mai gadi ya rinka tsare ka har a wayi gari. Gaskiya ne abin da ya faɗa ma. Ashe idan maƙaryaci wanda ba mutumin kirki ba, idan ya faɗi magana ta gaskiya, ya faɗi magana ta daidai da alƙur'ani, daidai da hadisin Allah, ba ana karɓa. An gane, duk da dan iska ne, ba ruwanmu da iskancinsa, wannan abin da ya faɗa na daidai ya an ji addini ne, a karɓa. An gane, kada a'a kawai rashin adalci ne. Mu musulunci ba mu da shi, ba mu da wannan rashin adalci kawai saboda maƙiyi ne, an gane, fasiki ne, fajiri ne, in ya faɗi abin da ya daidai da alƙur'ani, gaskiyar magana ta Allah ta annabi, ya ce ƙarya yake, to za kuma maka kafirta kai kuma. Abin da ya faɗa na ƙarya a ƙaryata shi. Sai annabi ya ce wa huwa kazubun, maƙaryaci ne, amma wannan maganar da ya faɗa ma yayi gaskiya. Kaga ya wannan, kaga ashe yanzu annabi ne ya faɗa mana falala ayatul kursi, ba shaidan ba ne. Tunda annabi ya tabbatar da haka, abin da ya faɗa din shi ma ya ji daga bakin annabawa ne, ko ya taɓa halartar makarantar annabi ya ji. Shi ne yake faɗa Abu Huraira da bai san karatun ba. Su kuma su sai na Abu Huraira mutane ne masu son alheri, masu son a faɗa alheri, masu son karatu. Yana cewa tsaya tsaya, bari in gaya ma wata falala, bari in gaya ma wani karatu. Sai ya tsaya. Sai ya ce duk sanda za ka kwanta karanta ayatul kursi. Ayatul kursi duk wanda ya karanta ta, Allah zai aiko mai kiyaye shi.
Kuma shaidan ba zai kusance ka ba. Shikenan ya sakar ne da ya zo ga annabi ya ce wannan abu da ya gaya ma gaskiya ne, amma ka sani makaryaci ne. A ka ji ba? To kuma dan makaryaci ne, ko da ya faɗi gaskiya sai a ƙaryata shi? Ana ganewa? To shi mu shine mu abin da ainihin ba ma yi. Malaman hadisi da malaman addinin Allah masu adalci ne. Zaka ga a waɗanda suke 'yan shi'a ma maƙaryata, idan an samu ɗan shi'ar da baya ƙarya, an bi diddiginsa yana faɗin gaskiya, za ka ji sun rawaito hadisinsa. Akwai su a Buhari, akwai su a Muslim, su Abu Dawud, su Tirmidhi, akwai su. Amma wanda an tabbatar saduqun ne, ba maƙaryacin ba ne, a gada ya ce ai tun da ɗan shi'a ne yana da aƙidar shi'a ba za mu karɓa ba gaba ɗaya total. To da waɗansu hadisan ba za a samu ba. Amma aka bi diddigin sa aka ga a karan kansa ba maƙaryaci ba ne, a karan kansa baya wa jama'a ƙarya, baya wa annabi ƙarya, an bi diddigi an gane, to sai a karɓa aƙidar su kuma a watsan da ita. Dan Allah ana ganewa. Rawahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ne ya rawaito wannan hadisi mu'allaqan mu'allaqi. Wa ana Abi Ayyub al-Ansari, an karbo daga Abi Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu, annahu kanat lahu sahawatun, yana da wata farfajiya, fiha tamrun, farfajiya a gida, wani dan daki haka a cikin gidansa shine sahawa. Fiha tamrun, a ciki akwai tarin dabino da ya ajiye. Wa kanat taji'ul gulu, sai fatalwa, ai fatalwa shaidani ya ce, yanga an ce gul fatalwa shaidani ya ce, ga an ce taji'u ba mace ce kenan, taji'ul gulu fatalwa kenan, shaidanu ne ai. In ga an ce fatalwa shaidani ya ce, tana zuwa fata akhudhu minhu, sai ta ringa matsakure, ta ringa matsakure, tana ɗiban dabina, tana guduwa, tana ci. Ƙara ya ce fashaka zalika ila annabi, sai kai ƙarar hakan ga annabi. Faƙala sai ya ce izhab tabi fa idza ra'aitaha, idan ka ganta, fa qul bismillahi ajibi rasulullah, kana cewa bismillahi dole zaka kama ta. Ka ji wani sirri ko? Da ka ganta ta lallabo ga ce bismillahi ajibi rasulullah, annabi ne ya ce ki je, yana son ganin ki, ka danko ta ka kawo min ita. Ajibi, ki amsa kiran annabi, dole ta zo wallahi, dole wallahi fata fata da ita. Kala ya ce yana zuwa kuwa ya danke ta, fa akhadha, ya danke ta din, fa halafat, ya ta rantsi Allah ta huda, dan Allah ka ƙyale ni, wallahi ba zan ƙara dawowa ba. Aga to ai ta tsorata, sai ya ƙyale ta mallam, dan Allah ka yi min afuwa, ba zan ƙara dawowa ba, ya ƙyale ta. Fara salaha, ya sake ta. Fa ja ila rasulillah, ya zo wajen annabi, fa qala, sai annabi ya ce ma fa'ala asiruka, ya ribataccen ka jiya, ya kuka yi da shi? Fatalwar da ka danke ta jiya ka kama ta, ya kuka yi da ita? Kala sai ya ce halafat, ta rantse Allah ta huda ba za ta ƙara dawowa gidana ba. Kala ya ce kazabat, ai maƙaryaci ya ce, wa hiya mu'awadatun lil kadhibi, ƙarya take, za ta dawo, dan su maƙaryata ne, ba su taɓa faɗin gaskiya ba. Kaga sun faɗi gaskiya da ce akai, amma wannan da ba ta dawo ba, ƙarya take, za ta dawo. Ya san za ta dawo, shikenan sai lalle ƙara laɓewa. Ƙara ya ce fa hadha marratan ukhra, sai ya ƙara laɓewa, sai ya danke ta, shi bismillah ajibi rasulullah, wallahi kin amsa kiran annabi. Fa halafat, sai ta ƙara rantsewa Allah ta uda ba za ta koma ba. Fa rasalaha, sai ya sake ta. Baja ila annabi, ya zo wajen annabi sallallahu alaihi wa sallam. Fa qala, annabi ya ce ma fa'ala asiruka, ribataccen ka da ka kama jiya ya kuka da shi? Qala ya ce halafat, ta rantse Allah ta uda ba za ta dawo ba. Fa qala, annabi ya ce kazabat, maƙaryaciya ce, wa hiya mu'awadatun lil kadhibi, za ta dawo, ai ƙarya take, za ta dawo. Fa akhadha, ya ƙara danƙatta. Fa qala, ya ce ma ana bi tarikiki, yau wallahi ba zan yi ki ba, hatta azhaba biki ila annabi, sai na kai ki wajen annabi. Fa qala, an gane ko, hatta za fa qala ma fa'ala asiruka, ya take ta mana labarin ne. Ya ƙara ne sakinta. Da safe ya zo, ya kuka da ribataccen ka jiya da ka kama shi ne? Fa akhbarahu, sai ya bawa annabi labari bai ma qalar da abin da ta ce. Ta ce ai ta ce in dai na karanta ayatul kursi duk sanda zan kwanta bacci, an gane, to shedan ba zai ƙara kusanta ta ba. A gani ana karanta ayatul kursi gidan ma ba ta ƙara zuwa ba ita. Wani sirri ta gaya mar na korarta gaba ɗaya ita kanta. In dai ana karanta ayatul kursi a gidan, an gane, za a kwanta shikenan. Kuma Ubangiji, irin hadisin Abu Huraira, kuma Ubangiji zai aiko mai tsare ka, haka ka gane, ba za ka gushe ba, kana cikin tsari na Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan dalilin da suke ta, sai annabi ya ce sadaqat, wannan abu da ta faɗa ma na ayatul kursi in ka karanta ta ga irin falalata, ta yi gaskiya.
Wa hiya kazubun, amma makareciya ce. Ma kana ala wazn fa'ulu. Ba ku ji can an ce namiji ba ne shaidan din, kuma an ce wahiya wa huwa kazubun, nan ma ba ku ji an ce mace bace wahiya kazubun. Nan zaka gano ma kana ala wazn fa'ul yastawi fihi al-muzakkar wal muannas a ka'idan nahwu. A ka'idan nahwu duk abin da ya kasance ala wazn fa'ul, to da namiji da mace duk ɗaya ne, ka kiyaye haka dan gaba. Ajuzu ba a cewa ajuzatu, sai dai ka ce haza ajuzun wa hazihi ajuzun. An gane? Haza ajuzun, wannan tsoho ne, wa hazihi ajuzun, kaji an ce ajuzatu ba a yi. Yastawi fihi al-muzakkar wal muannas. Haza saburun wa hadhihi saburun, haza shakurun wa hadhihi shakurun. Kawai da haza za a bambance, haza namiji, hadhihi mace. Ko kuma in ya zo qalat saburu, qalat ajuzu, qala ajuzu. Dan Allah kuna ganewa? In kuka lura shine a nan wa huwa kazubun a can, nan ma wa hiya kazubun ala wazan maza, ala wazan fa'ulu. Kuna gane karatun? Ku kiyaye dan gaba. Rawahu Ahmad wa Tirmidhi wa qala hasanun garibun. Hadisi ne mai daraja mai kyau malam, duk da garibi ne, garibin ai dangane da wanda ya rawaito ne. An gama ma da wannan tsarin malam. Ka ji daga wani tsari na sharrin shaidan, karanta ayatul kursi, kala zama ce ta duk sallah za a kwanta bacci. Ai kuma Allah kanta mana ita ma duk sallah, duk sallah mu rinka yi malam. Ita kuma falalata nan malam, abin da zai raba ka da shiga aljanna in baka mutu ba. In dai a duk sallah za ka karanta ayatul kursi, ka ji wata falalata ta, saboda tana nannage da siffofin Ubangiji guda 25. Siffofin Allah a cikin ayatul kursi guda 25 ne. Sunayen Allah a cikin ayatul kursi guda biyar ne. Daga Allahu, Alhayyu, Alqayyum, na fata an gane da wanne kuma, da Al'aliyyu da Al'azimu. Sunayen Allah guda biyar ne a cikinta. Siffofin Allah 25 ne a cikinta. Wanda ka tauhidi ce tsantsa zalla a cikinta. Na fata an gane. Sai yasa tana da falala malam karanta ta. Aka lazamci karanta ta, za ga duk addu'o'i da ake na karya tsafi, na karya sammu, za ka ji da ayatul kursi a ciki. Ayatu ibdali sihiri da ita, qul huwallahu, falaki, nasi, sai ka ji an ce da ayatul kursi a ciki. Ko waɗannan guda hudun kala zamta ka gama. Ai ba wanda bai iya su ba, ko akwai? Qul huwallahu, falaki da nasi. Eh, qul huwallahu, falaki, nasi, ayatul kursi, malam tun muna yara muke iya su. Duk mun iya su kada ya isa. A samu ruwa mai kyau a rinka karantawa, an gane, sai a samu ganyen magarya a rinka zubawa a ciki, ana sha ana shafe jiki, duk wani tsafi Allah zai rugurguza shi, zai karya shi malam. Ya wadatar da kai malam. A rinka yawan karanta su a sallah ne. A gidan za mu zo mu ji wani gashi nan, an gane, za mu je wani malam zan zo bacci karanta qul huwallahu, falaki, nasu yayin da za a yi bacci, za mu ji tsari ne daga sharrin shaitan, za mu ji shi ma a gaba. Alhisun sani ashara, ga wani tsarin, ga wata katangar tsari daga sharrin shaidan na 12, ashara ayatin, karanta ayoyi guda 10 min suratul baqara, daga suratul baqara. Rawar Darami, Imamu Darimi ne ya rawaito. Akwai sunanin Darimi fa bai na da kyau wala tattare mana hadisai tili wanda babu su a cikin su Buhari da Muslim. A karanta shi malam, kwanakin da an kakkawo shi sunanin Darimi, ko mai dan taqiqi daidai gurgudu, yadda cewa taqiqin na yan kasuwa ne, ba wani malamin hadisi ne ya ɗauka yi ba, amma dai taqiqin ba laifi. Dan Allah ana ganewa da irin sunan da Daraqutni, duk da akwai su malam, ban san yanzu ba, duk akwai su malam. Irin wannan ka ringa sai dan labiraran ka cika ta da ainihin hadisai na annabi, kutubu tis'a, kutubu sitti, kutubu tis'a, littattafai na hadisi kawai. Dan kan ya taso ya tabbatar kai sunni ne malam. An gane, tabbatar kai masoyin annabi ne, wanda ka kwankwadu ka shawu da soyayyar annabi. Kullum a cikin karanta maganganun annabi kake, kana shashshekan lumfashin annabi. Domin an ce qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, malam ka shashsheki lumfashin annabi, makarantar annabi kenan. Ka ji nan ta bambanta da shauran makarantu. Duk makarantar hadisi falalarta ta fi kowace makaranta falala, saboda ita qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, zaka ji an yi salati ga annabi. To kuma kamar kuna tattaunawa ne da magana annabi ake faɗe, shekan lumfashin sa inji malamai suka ce muke yi. Ka ji falalarta malam, albarka ake yi. Rawar Darimi min dariqi Shabi qala qala Ibn Mas'ud, ya ce Abdullahi dan Mas'ud ya faɗa, saboda kaga asari ne baiwa dai za yi mai iya ɗaga shi, amma magana ce ta Abdullahi dan Mas'ud, kuma ban ga inda ya inganta ta ba, na ji kawai ya faɗi labarin ba tare da ya faɗi inda take ba. An gane, yana da kyau a bincika mana.
Dan a gano ingancin wannan asarin. Na ga a nan wajen malam bai dan bincika mana ba, bai ce mana irin ya sauka ƙasa ya ce rawahu kaza da kaza, inda za mu dan koma mu dan ƙara samun nutsuwa ko a nan bai ba. Kuma asari ne, Abdullahi dan Mas'udi ne ya faɗa. Man qara ashara ayatin, wanda ya karanta ayoyi guda 10 min suratul baqarati, daga suratul baqara, fi lailatin, a wani dare, kowane dare in za ka kwanta ko kuma in daren ya ko kafin ka kwanta, lam yadkhul dhalikal baitu shaytanan, shaytanu, shaytan ba zai shiga wannan gidan ba. Tilkan laila, a wannan dare, arba'un min awwaliha, ayoyi huɗu daga farkon suratul baqara. Kaga tun daga kan alif lam mim kenan, an gane, zalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin. Wannan ayoyin guda huɗu na farko. Wa ayatul kursi, da ayatul kursi. Aya nawa ce ayatul kursi, malam? Eh, aya ɗaya ce makaji in ji malamai mahaddata Qur'ani. Wa ayatani badaha, da ayoyi guda biyu bayan ta. Kaga mun hada mun samu nawa? Eh, mun samu nawa? Bakwai ko? Wa salasu ayatin, ya ce kuma da ayoyi guda uku min akhiraha, na ƙarshenta, amanar rasulu kenan kuma, ko ba haka ba ne ko? Wa fi riwayatin, a wata riwaya cewa lam yuqarribuhu wala ahluhu yawma idhin shaydanun, shaydan ba zai kusance shi ba da shi da iyalinsa a wannan daren. Wala shay'un yakrahuhu, kaji wani dafa ma, wala wani abu da zai yake kinsa ba zai kusance shi a wannan daren ba, ba zai kusance shi ba. Duk wani abu da kake kinsa ba, malam, ba zai kusance ka a wannan daren ba. Wala yuqra'ani, ba za a karanta waɗannan ayoyin ba, ala majanunin, ga mahaukaci, illa a baka sai ya watsake, wanda aljani ya bugar. Inda aka karanta wannan ayoyin guda 10 in ayatul kursi, kaga ayatul kursi tana ciki, kaga ya ce ma awwalu, farkon sura, farkon a bakara din. Sannan kaga mai amanar rasul. To daman kaga ayatul kursi da amanar rasulu ya zana ga cikin ayoyin da ake karantawa dan me? Dan fatattaka shaidan, dan fatattaka aljani in za a yi ruqiyya. Kuma suna daga cikin ayoyin ibdal sihir da na fata an gane. To a nan ban ga inda ya nuna mana ba, kaga yakan sauka kasa ya ce rawahu kana da wani da wani. Sai yasa na ce ma yana da kyau a dan bincika mana, an gane, mu gano ingancin abun ko. Al-isnu thalitha ashara, mana ya ce ga wani dafa'in, ga wani kariyar daga sharrin shaidan. Hisni na 13 kenan ko? Al ayatani, ayoyi guda biyu min akhir suratul baqara, su ma ya kare ware su, su ma dafa'i ne, ya ƙara ware su. Ayoyi guda biyu na ƙarshen suratul baqara su ne me? Su ne amanar rasulun. Kuna ganewa? Su ma dafa'i ne, su ma tsari ne daga me? Daga ainihin sharrin shaidan. An Abi Mas'udin, an karbo daga Abi Mas'udin, Uqbatu kenan, radiyallahu anhu, anna rasulullah, ya ce annabi sallallahu alaihi wasallama kala, ya ce man qara bil ayataini, wanda ya karanta ayoyi guda biyu min akhir suratul baqara, daga ƙarshen suratul baqara, su ne amanar rasul, aya biyu ce har zuwa ƙarshe, kafatahu, sun isar masa. Rawahul jama'a, jama'a ne da yawa suka rawaito hadisin. Idan ce jama'a, su Buhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah da waɗansu ma su yake cewa rawahul jama'a. Kila malamai suka ce kafatahu, sun wadatar da shi min qiyamul layli, qiyamul layli. Ka ji wata falalar, akwai malaman da suka ce idan ka karanta ayat amanar rasul da dare, ba sai ka taya kai qiyamul layli ba, sun wadatar da kai, Allah zai baka ladan qiyamul layli. Wakila wadan suka ce mina shaidani, sun wadatar da kai, sun tsare ka, sun kare ka daga sharrin shaidan. Wakila wadan suka ce min kulli sharrin, sun tsare ka daga kowane irin sharri. Sai wani malami, malamai suka ce ka ɗau waɗannan malolin gaba ɗaya ka ce sun yi ma ya fi, saboda duk inda ka ji an ce aka ce duk inda aka yi hazafu muta'alliqil fi'ili yufidul umuma. Ku kiyaye wannan ka'idar dan gaba, ita ma ka'ida ce usuliyya nahawiyya, an gane ko? Hazafu muta'alliqil fi'il, share muta'alliqin fi'ili, kamar can da Allah ya ce wa ahsinu, wa ahsinu ila man? Ba ce wa ahsinu ila al-fuqara ba, ila al-fuqara din shine muta'alliqul fi'il din. Wa ahsinu ila al-walidaini, wa ahsinu ila an-nasi, wa da an fada to yufidul umuma. Kowa an ga kyautata masa zaka samu lada mana, kowa ka kyautata maka kaji, Inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay'in. Ya fasara mana ayar ko bai fasara mana ba? To shine hazafu muta'alliqul fi'li. Nan ma kafatahu min ne za su isar masa daga me? An faɗi daga me din? To sai ka ɗauka duk gaba da abubuwan nan da aka faɗa za su isar masa, ba sai kai kiyamul laili ba. Za su isar maka daga sharrin shaitan, za su isar maka daga sharrin kowane abu mai sharri. Duk umumi ne, duk wannan abubuwan da aka faɗa duk za su isar maka. Karka da ɗaya ka ji falala ko? Ka san dalili? Faɗar karatun da aka yi aka ce kafa tahu, yasa ake so a je a iya larabci malam. An gane? Dan kar ka ɗau ma'ana ƙwaya ɗaya kawai a nan wajen. An gane? Dan baka san larabci ba, yanzu da ka san larabcin kaga ma'anan nan a faɗe ta gaba ɗaya ya faɗi ƙwaya ɗaya. A faɗe su gaba ɗaya ya fi falalan ƙwaya ɗaya a ce ai sun wadatar da kai daga ƙiyamun laili, shikenan iya nan kawai. Sun wadatar da kai daga ƙiyamun laili, sun wadatar da kai, za su kare ka daga sharrin shaidan, za su kare ka daga sharrin kowane mai sharri ma. Wannan ma'anonin gaba ɗaya kafatahu suna ƙarƙashin wannan ma'ana. Wani gara ba ku wani misalin, kamar da aka ce Allah yake cewa mammi Mammi can na sada zumunci, na hadisin nan na sada zumunci, wa man wasalaha wasaltuhu, ko ka ce wasalahu Allah, wa man qada'aha qada'ahu Allah. To nan ma umumi ne malam, dan wasalahu Allah, wasalahu Allah ila ma za ila me an faɗa. To duk wani alkhairin Allah ka ɗauko shi ka sa shi a wajen, ka ce Allah zai sadar da shi daga kowane irin alkhairi. Malam, ita ce fasara mai kyau. Amma an ka ce wasalahu Allahu ila aljannati, an faɗa? Wasalahu Allahu ila rahmatillahi, an faɗa? Wasalahu Allahu ila al-arzaqi, an faɗa? To duk wannan ka ɗauko ka faɗa. Haka yankewar ma sai ka ce qadahu Allah, Allah zai yanke shi. Haka ka ce ko zai yanke shi daga me? An yi hazafa muta'alliqil fi'li, zai yanke shi daga kowane abu da ka sani na alkhairi. Kaga ya fi me? Ya fi tsoratarwa. Alherin kuma ya fi. Malam, gaji falalarsa da zumunci kenan. Kaji illar yanke zumunci. Allah ka tsare mu da illar yanke zumunci malam. Wai ya kaɗan nan, iya nan kaɗai ga wanda ya fahimci larabcin, wallahi sun ishe ka falala, sun ishe ka bala'i ka daina yanke zumunci. Sun ishe ka falala ka makalkale wasa da zumunci, tunda wasalahu Allah kaman wasala saffan ne ma, shi ma ce aka yi wasalahu Allah. Malam, duk falala ɗaya ce, duk batun iri ɗaya ne. Eh, hazafa muta'alliqul fi'li an gane, yufidul umuma. Ka kiyaye wannan ka'ida ce usuliya, haka malaman usuli suka faɗa. Duk inda aka share ma ainihin abin da fi'ilin ya ta'allaka da shi, dan tunda aka ce wasala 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 hulla, akwai muta'alliqul fi'ili. An gane game Allah zai sadar da shi, an faɗa abin shi yake cewa muta'alliqul fi'ili. To yufidul umuma malam, duk inda ka gani a larabci yana nuna umumi. An gane? Sai ka ɗau umumi kawai ka faɗa, kar ka ɗau wani ɗan tsakure ka ce za ka fassara da shi. Ai kuna gane karatun ko? Allah ya ƙara gane da mu. Jama'a, ana gane karatun da kyau? Wa anin Nu'man bin Bashir, an karɓo daga Nu'man dan Bashir radiyallahu anhu kala ya ce alan nabiyyu, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce inna Allaha kataba kitaban, Allah ya rubuta littafi qabla an yakhluqa as-samawati wal arda, kafin ya halicci sammai bakwai da ƙasai bakwai, bi alfai amin. Ku ji fa karatun, da shekara 2000, alfai shekara 2000. An gane? An zala minhu ayataini, da ya saukar da ayoyi guda biyu, hatama bihi ma suratul baqara, da waɗannan ayoyin guda biyu ya rufe suratul baqara. Wannan ayoyin ashe tun kafin halicci sammai bakwai da ƙasai bakwai aka rubuta su a can alawhil mahfuz. La yuqra'anu, la yuqra'ani, ba za a karanta su ba ayoyin nan guda biyu, fi darin, a kowane gida, salasa layalin, tsawon darre uku, tsawon darre na kwana uku. Fa yuqarribuha shaytanun, shaytan kusanci wannan gidan ba zai yiwu ba. A karanta amanar rasulu, su ne ayoyin guda biyu a wani gida, ai kwana uku ana karanta su. Kaga shine hikima karanta bakara din ma, kaga ai akwai su a ciki. Ai to in kenan in ma baka iya bakaran din ba, ringa karanta ayatul kursi a gidanka, ringa karanta amanar rasul har zuwa ƙarshe. Ayoyi biyu ne, ba za a taɓa karanta su ba a kowane gida illa me?
Kuma sai shaidan ya kusanci wannan gidan kwana 3 ba zai yun. Sai da na Ali radiyallahu anhu ya ce ma kuntu ara ahadan, ce gaskiya ni ban taba ganin mutum ba ya aqilu, inda yana da hankali, ya namu, ya yadda ya kwanta bacci, qabla an ya qara al ayatin salafa, kafin ya karanta waɗannan ayoyin guda uku. Ban taba ganin mai hankali ya gaba idan ba da hankali. Min akhir suratul baqara, ayoyin nan guda uku na ƙarshen suratul baqara, ya ce ban taba gani ba mana. To nan hadda ƙarshen kenan. To an gane shine in tubudu ko, tunda ayoyi biyu ne amana rasulun ko, eh, lillahi ma fi samawati, to hadda su ake nufi, su ne salasa ayatin da waɗanda suka biyo bayan amanar rasulun ko kafin ta ne, kafin amanar rasulun din ne lillahi ma fi samawati din. To sannan sai ka hada da kuma amanar rasulun din. Ni ban taba ganin mutum mai hankali a ce ya kwanta banci bai karanta su ba, sai na Ali. Ka gama na karatun sai me? Sai ma wanda bai da hankali shine wanda zai ya kwanta bai karanta ayatul kursi ba, bai karanta kai amanar rasulu ba, ayoyin nan guda uku tun daga lillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Malam, an gama ma da wannan hisinin, a kula da shi, tsari ne daga sharrin shaitan. Karanta amanar rasulu har zuwa ƙarshe, ayoyi biyun nan, ko ka haɗa haddar waya sai da na Ali, ayoyi ukun nan. Alhisinin rabi'a ashara, tsari daga sharrin shaidan, katanga da za ta kare ka daga sharrin shaidan ta 14. Almu'awwizatu, mu'awwizatu, in ga an ce almu'awwizatu to hadda qul huwallahu a ciki. In ga an ce almu'awwizataini to falaki da nasu kenan, ka ringa kiyayewa mala. Almu'awwizatu an shigar da qul huwallahu ne tagaliban, dan tagalibi, an gane, amma almu'awwizatu ai jami'i ne. Almu'awwizataini to falaki da nasi ake nufi, amma duk inda ga an ce almu'awwizatu to hadda qul huwallahu. Bari mu ji. Ana Aisha ta an karbo daga sayyida Aisha radiyallahu anha tace annan nabiyya, annabi sallallahu alaihi wasallama, kana ya kasance idza awa ila firashihi, idan ya taro shimfidarsa, idan ya zo wajen shimfidarsa, kulla lailatin, ku ji fa, duk dare fa, duk dare ne wannan jama'a, kafaihi, yana hada tafukan hannayensa. Ku kalli yadda ake gashi, ni ma yanzu na hada. Thumma nafafa fihi ma, sai ya tofi a ciki. In an ce nafafa, tofi babu yawu, haka za ka yi. Gashi yanzu da ne haka ɗin nan ban tofa yawu ba, kamar busa ne. Sai ka yi haka, ka kara bakinka, sai ka inda za ka duba hannuna babu yawu. Shine bambancin nafasa da tafala. In an ce tafala, to ina tofa yawu. Nafasa busa kawai, ɗan iskar ce za ta fito.
Thumma nafafa, haka yake yi, ku kalla. Faƙara'a, an gane, faƙara'a fiha, ku ji kuma bakin yana haka yake karatun. Faƙara, sai ya karanta fiha
a cikin tafukan hannayen guda biyu da ya haɗa, gashi haka: qul huwallahu ahad, da qul a'udhu bi rabbil falaq, da qul a'udhu bi rabbin nas. Sai ka ce qul huwallahu ahad, an gane, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Ana ganewa? Sai ka karanta qul a'udhu bi rabbil, bakin naka yana haka, shine kaida.
In ka gama, summa yamsahu bihima,
da tafukan hannayen nasa sai ya shafe mastada'a, abinda ya sami ikon shafewa, min jasadihi, na jikinsa. Ya bada'u bihima, amma ba yana farawa ne ala rasihi, da kansa, wa wajhihi, da fuskarsa, wa ma aqbala min jasadihi, da magabacin jikinsa, abinda yake gaban jikinsa kenan. Ya fa'alu zalika salasa marratin. Gashi ya gama, sai ya haka, ha gashi fuskata, sai ka haka. Yanzu ba shine a gaban min jasadi ba, ba shine gaba na ba, sai kuma kai haka din da duk inda ya sawwaka. In ma hannunka bai kai ba dai shikenan, ka shashafa. Sai salasa, aka ce salasa maratin ko, sai ka ƙara yin haka, sai ka ƙara karanta qul huwallahu, falaqin, nasi, bakinka yana haka, sai ka ƙara haka, fuska ko gaban jiki da kuma duk inda ya sawwaka kai haka. Ba fa tuɓe ake tik ba, ko da kayanka. Da wani ya ɗauka ya ka tuɓe tik ko da kayanka, don ba inda ruwa ta nuna sai an tuɓe.
Da kayan ka na bacci da za ka kwanta ma, an gane, in kuma babu kayan ma da kai sai wando dai ba matsala. Ana ganewa, ka shashafe.
Sai ka ƙara yi na uku kenan.
Gashi sai ka ƙara karanta qul huwallahu, falaki, nasi. Haka za ka laƙanta wa ƴaƴayenka su rinƙa yin za su kwanta bacci. Sai a fara da ka gashi, a ƙara yin fuska, sai gaban jiki da kuma duk inda ya sauka a shafa. A yi ba kai ba sharin shaidan malam. Duk dare ne sai annabi ya yi. Bari mu je ta riwayar.
An Abdullahi bin Habibin bin Hubaibin.
An karɓo daga Abdullahi dan Hubaib radiyallahu anhu kale ya ce
kharajna fi lailati madarin, mun fita a wani dare na ruwa, wa zulmatin shadidatin, da duhu mai tsanani, na ɗalibin nabiya,
muna neman annabi, li yusalli lana, dan yi mana sallah. Fa darakana, sai muka riske shi. Fa qala, sai annabi ya ce qul, faɗi. Falam aqul shay'an, ban faɗi komai ba. Summa qala, sai ya ce da ni qul, faɗi. Falam aqul shay'an, ban faɗi komai ba. Summa qala, sai annabi ya ce qul, faɗi. Qultu, sai na ce ya rasulullahi ma aqulu, me zan faɗa? Qala, sai ya ce qul huwallahu, faɗi qul huwallahu ahad wal mu'awwidhataini, da mu'awwidhataini ma, hina tumsi, tun lokacin da kai yammaci, wa hina tusbihu, da duk sanda kai safiya,
salasa marratin,
so uku. Yana daga cikin azkarin sabahi wal masai.
Duk safe da asuba
ka karanta qul huwallahu da falaki nasu uku.
Da yamma, an gane, bayan al'asar ne ko bayan magariba, duk sun ce ya shiga.
Ka karanta qul huwallahu da falaki da nasu uku, yana daga cikin azkarin sabahi wal masai.
Ya kafika min kulli shay'in,
kaji, za su isar maka kowane irin bala'i, za su kare ka, za su kiyaye ka
daga kowane irin bala'i.
Allah, dole nan bai shi ka ba, duk bai shi ka dafa yi ba mala haka, amma mun sake ba mai ko a kama gaigaye da haka zaka ji har da wani littafi wai shi duru'ul waqiya na wani mutum ne can, wani katon littafi ne sai da ya duru, wai duru'ul waqiya. Ka san duru'u? Silke, silke na yaƙi wanda zai kare ka, sai kai awa 1.5 baka sauke shi ba ta karantawa, wai dafa yi ne. A ji malam, ga dafa yi mai sauƙi, qul huwallahu, falaki da nasi uku da safe, uku da yamma, kuma nassi, an gane, wahayi. Shi ko wancan ba wahayi ba ne, zama ya kirkiro kayansa kawai ya ta cika takardu. Da su muke ta karantawa kafin mu fahimci addini. An gane, eh, ina da shi amma duk na je na rabu da shi. Da Allah ana gane karatun da kyau.
Rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa qala hasanun sahihun wa Nasa'i
wa jawwad al-Albani sanadahu. Albani ya ce sanadi ne mai kyau. Duk a zakarar sabahi, qul huwallahu, falaki da nasu da asuba uku, da yamma uku, kalazamci mana. Annabi ya ce ya kafi ka, ya wadatar da kai, zai ije maka min kulli shay'in, komai da abin da kake shayi kake tsoro. Waɗannan karatun in waɗannan surori in dai kana yin su malam, sun wadatar da kai, sun isar maka. Allah ya ƙara isar mana.
Wa an Uqbata bin Amir radiyallahu anhu anna Rasulullahi, ya ce annabi sallallahu alaihi wasallama kala ya ce alam tara ayatin,
kai Uqbatu, baka ga wasu ayoyi ba, unzilatil lailata, da aka saukar da su a wannan daren, lam yara misluhunna qattu, ba wanda ya taba ganin irinsu.
Su ne me?
A'udhu bi rabbil falaq wa a'udhu bi rabbin nas. To ai mallan sai ka ce qul din, qul a'udhu, kan ka ɗoro ai Abdullahi dan Mas'udu. Allah, Abdullahi dan Mas'udu a Qur'anin sa babu qul. Duk irin wannan ba za kuma ya iyale wannan. Shi yanzu Abdullahi dan Mas'udu a Qur'anin sa baya cewa qul, ire ce a'udhu bi rabbil falaqi. Wai shi yana ganin qul din umarni aka yi, ba daga cikin Qur'ani. To jamhurin malamai kuma sahabbai sun ce a'a. An gane a cikin ainihin Ilamul Muwaqqi'ina, an gane ko? Eh, Ibn Qayyim ya kawo Abdullahi dan Mas'udu shi bai da rinka cewa qul ba, ya dace a'udhu kar huwallahu ahad, ba a cewa qul huwallahu, ya ga ƙyale masa. An kiyaye da kyau ko?
Wa fi riwayatin, a wata riwaya cewa i ala ukhbiruka, yanzu kana son in baka labari, bi afdala ma ta'awwadha bihi almuta'awwiduna,
da fiyayyen abin da duk wani mai neman tsari zai nemi tsari da shi. Kana neman fiyayyen abin neman tsari, malam gashi. Ina zaka tafi wani duru'ul waqiya? Ina zaka tafi su wani ainihin wato hirzul jawshani? Ina zaka tafi su wani hirzul yamani? Da duk muna da su malam. Wancan hirzul jawshani ne shiya ne ma, duk sai daga baya da muka karatu muka gane.
Da Hirzul Jaushani, da Hirzul Yamani, an gane, da Hirzul Saibi, kai hadda Saibi, hadda Hirzul Saibi, littattafai ne haka muke sa mai ta karantawa. Malam, kai malam, mun sha wahala. Bid'a akwai wahalarwa, akwai wahalarwa malam. Kaga yanzu abin da za mu karanta, qul huwallahu.
Kana son gaya ma fiyayyen abin da duk wani mai neman tsari zai nemi tsari da shi a wajen Allah? Qultu, na ce, bala, ina so. Qala, sai ya ce, qul a'udhu bi rabbil falaqi to wa qul a'udhu bi rabbin nasi, lam yata'awwadh muta'awwidhun bi mislihima.
A wata ruwaya kenan, duk wani wanda zai nemi tsari a wajen Allah daga kowane irin sharri, to babu kamar waɗannan guda biyun. Haka annabi ya ce, babu, babu, sun wadatar da kai malam. Mu kula ya jama'a, mu koya wa iyalanmu.
Rawahu Muslimun wa Tirmidhi wa qala hasanun sahihun wa Nasa'i. Wa rawa hadha alhadisa, ko warwu ya za mu ce an rawaito wannan hadisi min durqin kasiratin, ta hanyoyi masu yawa, an Uqbata, daga Uquba. Jama'a Ibnu Kathir, Ibnu Kasir ya tattare mana ruwayoyin fi tafsiri, a tafsirin sa, fa balagat ashara turqin,
yadda ta kai hanya 10. Sun maƙala, sai ya ce, fa hadhihi turuqu Uquba, wannan su ne hanyoyin da aka rawaito hadisin Uquba. Yace kal mutawatir ta anu, kai kamar hadisi ne mutawatiri ma, ya kai mutawatiri. Tufidul qata, da labari yanke, inda kathirin min al muhaqqiqina, an gane, a wajen mafi yawan masu bin ta daƙiƙi fil hadisi, sun ce hadisin ya kai mutawatiri ma. Ka san hadisin an ce mutawatiri ne, to ya fi a ce ma sahihun ne kawai, ingancin sa ƙarshe ne mala.
Wa ana Aisha ta, an karbo daga sayyida Aisha radiyallahu anha, anna Rasulullahi, tace annabi sallallahu alaihi wasallama kana, ya kasance, idza duk sanda ba shi da lafiya,
kaji fa, duk sanda ba shi da lafiya, ya qara'u ala nafsihi bil mu'awwizati, yana karantawa kansa mu'awwizati, wa yanfusu, sai ya tofi haka ɗin nan, to sai ya shafa inda yake maciyo. An gane, duk inda yake maciyo, duk sanda bai da lafiya, annabi abin da yake karantawa kenan.
To falan mashtadda wajahu, da ciwon annabi ya tsananta na mutuwa,
kuntu aqra'u alaihi bil mu'awwizati, ni nake karanta mun mu'awwizatin
har dare ma an zai yi din, ba na dare ma yana yi duk sanda zai kwanta ba.
To saboda sannan cuta ta cuta, annabi baya iya yi, tace ni nake mar.
Wa amsahu bi yadihi alaihi, amma hannunsa take kamawa,
sai ta yi tofin ta karanta, sai ta kama hannun annabi ta shashafa a jikin annabi, saboda hannun annabi ya fi hannunta albarka. Sai yasa ba ta yi da hannunta, sai ta kama hannun annabi ta karanta masa, saboda baya iya kama, jikinsa ya yi rauni. Ana ganewa? Eh, cuta ta cuta.
Ta ce raja'a barakatiha,
dan fatan albarkarta, albarkar hannayen annabi. Na sha gaya muku, shi annabi da annabawa ma gaba ɗaya suna da barakatin zati. Mu kuma gama gari wanda ba annabawa ba muna da barakatul amal. Ka karanta tauhidi, daɗin daɗin tauhidi kenan. A tauhidi za ka karanta wannan karatun. Annabawa gaba ɗayansu in ka taɓa jikinsu za ka kwashi albarka. Yasa sahabbai suka ta taɓawa. An gane, gomansa in yana bacci sai a zo a matsa, ƙanshi ne, ya fi turarensa ƙanshi. Haka Ummu Sulaiman ta ce. Na fata an gane, rigar annabi sai a tsoma ta a ruwa a matse a sha, amma ba a ce rigar wani shehi ba, dauda za ka matsa.
Kana haɗa ta da rigar annabi, ka yi wa annabi jafa'i.
An gane ko? Hukuncin ka a kulle ka, hukuncin ka a ɗaure ka, saboda ka ainihin haɗa wani abu da annabi ka ce darajar su ɗaya. Babu. Ku rinka kiyayewa. Ga hina na taiwa annabi wuta malam.
Kasa bambancewa ne tsakanin barakatul zati wa barakatul amal. Annabin ka goge jikin sa ka goge albarka.
An gane, in yi alwala, ruwan alwala suke sha wajen su kwarfe su goggoga a jikinsu. In yi kaki, kowa buɗe jikinsa yake tofa, yana tofa a babbaje, to a babbaje a shashafa. Sallallahu alaihi wasallama.
Kaji sun yi wa sayyidina Abubakar, kaji sun yi wa Sayyidina Umar, kaji sun yi wa Sayyidina Usman da Sayyidina Aliyu. Ba a yi wa kowa,
annabi kada ya kai wa wannan. Shine barakatul zati. Amma kowa yana da barakatul amal, gwargwadon aikinka gwargwadon albarkarka.
Inna minal shajari,
an gane, la barakatan ka barakatil mumini. Kaga mumini na da albarka kenan. Annabi ne ya faɗa. Annabi ya ce daga cikin itatuwa akwai wata itaciya mai albarka kamar albarkar mumini take. Saboda haka duk mumini na da albarka, amma gwargwadon aikinka gwargwadon albarkarka. Amma albarka ta aiki,
ibadarka, biyayyarka ga Allah,
Sai ta zama iya gwargwadon biyayya ka ga Allah, iya albarkarka. Isa ya kafa wani albarka, wani ya fi ka albarka gwargwadon waga. Wa kullu mu'minin waliyu rabbihi bi qadari ma yakinnuhu fi qalbihi. Kowane mutum masoyin Allah ne, mumini ne, waliyi ne, gwargwadon imaninsa a zuciyarsa, gwargwadon biyayyarsa ga Allah, gwargwadon soyayyarsa da imaninsa ga Allah da imaninsa ga annabi. Dan Allah ana ganewa? Shine barkatul amal. Dan haka in ka iya bambance wannan, shine za ga yanzu duk mutumin da yake ibada dan ya linka ka ibada, an gane, bai halatta a ce ka zo ka rinka shafa kafarsa ba, ka rinka shafa hannunsa, ka rinka mai wanki, ana rabo, ana rarraba wai daudarsa ana sha. Billahi lazi an yi a garin nan, ka je ka ce annabi, wallahi kun sha Dauda, an baka wasa ba shikenan ma ka kamu da cuta da ciwo. Haramun ne, kada a kare yi, ba daidai ba ne. Eh, amma shi wannan babban malamin naka, shehin naka, yana da albarka gwargwadon biyayyarsa ga Allah, gwargwadon imaninsa, gwargwadon aikinsa. To kai kuma sai kai koyi da shi, aikin da yake yi, ka je ka ɗau karatunsa, ka yi koyi da shi, to sai a ce wane ya samu albarkan malami. Shine albarkar da aka ce ka nema tasa, ba albarkar ka je ka faɗi ka ringa masa sujjada ba. An gane ko? Ba albarkar ka je ka ringa shafa jikinsa ba. Da Allah ana ganewa? Allah ya ƙara ganar da mu.
رواه مالك والبخاري ومسلم. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن رسول الله ya ce annabi kana ya ta'awwazu, kaji ba,
Annabi yana neman tsari a wajen Allah min a'yunul jinni, an gane, daga idandunan aljanu, mayu aljanu zaka ce,
wa a'yunul insi, insani,
da idandunan mutane. Malam, kowane mutum da ka sani yana da idaniya. Idaniyarsa za ta yi tasiri gare ka gwargwadon imaninsa da soyayyarsa ga Allah da kuma tausayinsa ga al'umma da san alkhairinsa ga al'umma, gwargwadon yadda idansa ba zai tasiri a gare ka ba. Allah kuna kiyayewa? Aka samu mutumin kirki kamar da Imamul Ghazali ya faɗa a cikin littafin sai yawo a babin hasada. Anan ake samun hasada, ita ce hasada.
Ma khala jasadin min hasadin, ba wani jiki da ba idaniya na hasada tare da shi. Yasa aka zana mai takurin da rurrufe abubuwan ku.
Dan wani yana kalla, to ka san abin da yake tasowa? Bakin ciki ne daga zuciyarsa yake tasowa. Dan me Allah ya mallaka ma wannan abu? Dan me ka samu wannan abu? Shine ga mutum ya lalace. Shine to da ina ake kallon? Ba da ido ba? Idan ake cewa idaniya ba maita bace wannan. Kambun ido daban, malam, maita daban. Maita siyanta ma suke yi. Shi ake cewa kambun ido, ko a ce kambun baka.
Ma'ana ma ma'ana kambun ido da kambun ido, ido ne zai kalla
sai baki ce kai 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 kai, wannan abu da kyau yake yi. To sai ka ce masha Allah, haka annabi ya lakanta mana. Ko kana da lalura ko baka da lalura.
Ma'ana me ma'ana kana da lalura? In kana da lalurar bakin ciki a zuciyarka,
to ko wannan abin zai lalace ne. Saboda kai da wannan bakin ciki ne, baka san alheri, kowa baka san ya samu alheri. An gane? Kuma sharri ne, ɗabi'a ce mummuna a ce kai baka san alheri ga al'umma.
Hasada kenan. Min sharri hasidin idza hasada,
ka shiga cikin sa, Allah ya tsare mu da kai. Amma an kai mutumin kirki ne, ina fata an gane, kana son alheri ga kowa, in ka kalli abin ba zai lalace ba. Dan daɗi zaka ji ma, kai farin ciki, kai Allah sarki, kaga wani arziki da Allah ya ba mumini, ya ba mumini dan uwana.
To kai ma din sai aka ce ka ce masha Allah saboda sharrin shaidan.
Dan an ce inda ka san zazzaɓi, kamar yadda Imamu Gazali ya faɗa, inda ka san zazzaɓi haka hasada take shiga dan adam. Ba shiri ne dan adam ba.
Kai ma din duk da san alherin kana kalla
ce ne masha Allah tabarakallah. Saboda ba mamaki sai ka ji sharrin shaidan ya shiga zuciyarka, sai ka ji zuciyarka ta dan yi wani damu, ta dan wani kaikayi a ranka, ina ma ni na mallaki wannan abin, kai ai ban ji daɗin wannan abin ba, kaza kaza, sai abin ya lalace. Sai sa annabi ya ce duk abin da kuka yaba ku rinka cewa masha Allah. Da Allah ka ji tarbiyya ta annabi, ka ji tarbiyya ta addinin musulunci.
Ko menene
ka kalle shi na dan uwanka mumini ya burge ka, ka ce masha Allah tabarakallah. Kai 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 kai, ka gan shi da ido kwala kwala, waye ce? Sai ka ce masha Allah. Faɗin haka sai ka ga ya lalace, sai ka ga ya kamu da ciwo, sai ka ji an ce wani ne ya kama shi, maye ne da mun shi ya ba da. To kaga kai maganin abin ka ce masha Allah, to in Allah ya yarda wannan abin ba zai lalace ba. Kuna gane karatun da kyau? Sai yasa Allah ka ji annabi na ce Allah a'udhu bi kalimatillahi tamma min sharri kulli shaytanin wa hamma wa min kulli aynin lamma. To duk da annabi yana waɗannan addu'o'in, amma kuna ji falamma nazalatul mu'awwizatu, lokacin da mu'awwizatu suka sauko, aka saukar da su, qul huwallahu kenan ko,
Da falaki ko da nasu ko, akhadha bihima, sai ya riƙe su, wa taraka ma suwahuma, sai ya bar duk wani ta'awizi da yake, duk wani ta'awizi da yake, sai ya riƙe qul huwallahu da falaki da nasu sun isa. Ku ta karanta su a salloli, annabi ya lakanta mana murin gai. Duk wani ciwo da ka ji ya dame ka, wataƙila an je asibiti ma ana ta magani, kai kafin aje asibitin ma malam yi ta maka qul huwallahu da falaki da nasi, ana karantawa kana tofawa, ana karantawa kana tofawa, ko ka karanta a ruwa ka tofa ka sha, ka sha ne jikinka, shikenan. Wataƙila da mayu ne, kan mun yi da ni, kan mun baka ne, shikenan ya ga warke malam. Ƴaƴan ku ku ringe musu, Allah ku ringe musu. Tun daga nan annabi sai ya rabu da duk wani ta'awizi da yake kuna ji, sai ya kama qul huwallahu, falaki da nasi. Mu ne a haƙo, mu muka bi cancanta. Rawahu Tirmidhi wa Ibn Majah, wa qala Tirmidhi hasanun gharibun. Matsaya nan ko mu dora mala? Eh, matsaya nan, akwai saura mu dora. Alhisan al-khamis ashara, katanga, tsari na 15 daga sharrin shaidan, daga ainihin wato mashigar shaidan ga ɗan adam ko ga kai bawa mumini. Kana son Allah ya tsare ka daga shaidan, kada ya shigo ya bubbura ka, ya fatattaka ka. To ga tsari na 15, al'azakaru, zikirai. Al'azakaru, zikirai. Wani zikiri da kaji annabi ya lakanta ma malan ka lazamta, ga su. Ana Abi Hurairah, ta an karbo daga Abi Hurairah radiyallahu anhu, anna Rasulullahi, ya ce annabi sallallahu alaihi wasallama kala, ya ce, man qala la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kaji ko? Wanda ya faɗi la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Da Allah waye bai iya ba? Duk mun iya. Waye bai iya ba? Tun muka iya ba, yanzu ka iya ta. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadirun fi yawmin, awuni, mi'ata marra, so 100. Duk wanda ya faɗe ta so 100 a wuni, kanat lahu adalu ashara riqabin. Ka san ladan da Allah zai bashi tana daidai da ka yanta bawa 10. Bawa, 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 ka yanta shi 10. Duk wanda ya yanta bawa, Allah ya yanta shi daga wutar jahannama, in dai mumini ne, haka annabi ya ce. Sannan ba nan ya tsaya ba falalar, wa kutibat lahu mi'atu hasana, za a rubuta maka kyakkyawan aiki 100. Wa muhiyat anhu mi'atu sayyi'a, za a kankare mar munanan ayyuka guda 100. Kai wa kanat lahu hirzan, ga falalar, ga mahallin karatun, za su zama masa tsari mina shaidanin, daga shaidan, yawmahu zalika, tsawon wannan wurin shaidan ba zai kula ka ba. Allah ka tangantu, ka tsaru daga sharrin shaidan. Haka wannan zikirin ya kamata a lazamce shi a wuni. An ce a wuni, to a wunin kawai, ba lallai da safe ba, da rana ma za ka yi yanka yanka. Kalmar yaumu, na ga mutumin da ya tattare mana zikiran da yake yin su fi yaumihi, a yaumu kawai, ba a ce da safe ba, ba a ce da yamma ba. Akwai zikirin da safe da yamma, akwai zikirin da aka ce fi yaumin. Kalmar yaumu yana da faɗi, tun daga alfajir in yake to har rana ta faɗi, yaumu ne. Duk sanda ka samu lokaci kawai a wunin sai ka yi. Ana gane karatun? Na ga wanda ya tattare mana irin waɗannan azakarin su ma. An kiyaye da kyau. Kuna jin tsarin fa? Wa kanat hirzan, faɗin sa na la ilaha illallah ɗin nan da ya 100 za ta zama matsari mina shaidanin, daga shaidan, yawmahu zalika, tsawon wunin sa, hatta yumsiya, har sai yayi yammaci. Barka ji wata falalar, walam yati ahadun, babu wani mutum da zai zo bi afdala mimma ja'a bihi, da fiyayyen aiki, fiyayyen aiki sama da naka, illa rajulun, sai mutumin da amila akasara minhu, yi aiki sama da naka, wato ma'ana ya faɗi la ilaha illallah din sama da kai. Kai kayi 100, shi sai ya sama da 100, to ba shine zai fi ka. Amma a wani inda kayi la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir 100, a wannan wurin duk wanda bai yi ta ba ka fi shi falala, ka fi shi aiki na falala. Dan Allah ku ji jama'a yadda ba ma yi. Ga wannan tsarin kuma. Ana wa ana Abi Zarrin, an karbo daga Abi Zarrin radiyallahu anhu, ya ce anna Rasulullahi qala, annabi ya ce, man qala fi dubur salati subhi, wanda ya faɗa a gurbin sallar asbahi, Wa huwa sanin rijlaihi.
Wannan ina dan wahala, sai yasa kurin wanda kai wancan ya fi sauƙi. Yana mai lankwashar kafarsa kabala an yi takallama, kafin ya magana. In ka gama sallah, ba kafarka kuma tana lankwashe ba yadda take, to kakka juya ta. Yanzu wannan zaman da kai, to kar ka juya ka sake wani zama har sai ka gama yin ta. Shine sanin rijlaihi.
Kuma kafin kai magana ka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu.
A kaga za a iya yi ai.
Wa huwa ala kulli shay'in qadirun, ayara marratin.
So 10. Akwai ruwaya 100 ne, akwai ruwaya 100.
To so 10 kawai.
A wannan ina dan sauƙi.
To muhiya anhu asharu sayyi'atin, za a share mazunubai guda 10. Wa rufi'a lahu asharu darajatin, za a daga darajarsa guda 10. Wa kana yawmuhu zalika, shi ma tsawon wannan wunin nasa zai kasance fi hirzin, cikin tsari, min kulli makaruhin.
Ku rinka gyarawa fa, ni na ga akwai dan gyare-gyare.
Min kulli makaruhin,
Akwai haƙuri a nan, ka sa haƙuri.
Min kulli makaruhin,
daga dukkan abin ki. Kai, wannan ma yana da sauƙi malam. Ka san shi falala daga annabi yana koya mana, akwai wanda yake da nishadi sai kai ɗarin ko akwai wata kila kana sauri baka nishadi ya kai 10. Dan ka ji goman ma falalarta za a tsare ka daga kowane abin ki a wannan wunin.
Wa hurisa, ga falalar, za a tsare ka mina shaidani, daga shaidan.
Walam yanbaghi li zambin,
babu wani zunubi kuma da ya kamace ka
an yudrikahu, ya riske ka, fi zalikal yaumi, ai ma'ana duk wani zunubi da zaka yi a wannan wunin an mara gurguzo ɗinsa.
Illa me? Illa shirku billahi
ta'ala, sai in shirka ne, to ita wannan ba zai mara gurguzo ɗinta ba, rugurguza ma ibada ma za ta yi. Ita wannan ba za a rugurguza ma ba, amma a wunin kawai.
Ku ji wannan falalar fa
jama'a, ba tana dan sauƙi, ku yi ta ba. Amma kana gama sallar asubahi kakka lankwasa kafarka, ai ma'ana kakka juya ta, ka bar ta inda take. Kaga wanzu wani bawan Allah ya dan canza zama, to kakka canza ma zama ake nufi. Inda zaman nan kake sai ka yi ta so 10. To akwai ruwaya 100 da hisa na ga muku tana da wahala, ita mai ruwaya 100 ta dan fi wahala, amma wannan ruwaya 10 aka ce, to ka ji falalar da za a yi ma.
Ita ma daga cikin falalarta
za a tsare ka daga sharrin shaidan. Ai mun ji, mun kuma dama yanzu ba jero ma hanyoyin da za ka tsare daga sharrin shaidan muke yi ba.
وروى الترمذي عن عمارة بن شبيب قال قال رسول الله، النبي صلى الله عليه وسلم يتي من قال لا إله إلا الله.
Dan Allah ku ji fa, wannan ba ta daga cikin azkar ne, zikiri ne da annabi ya lakanta mana. Wanda ya faɗi la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu. Bambancin da wancan ɗarin kenan, nan akwai ƙarin yuhyi wa yumitu, ku rinka kulawa. A waccan ta farko ɗarin nan babu yuhyi wa yumitu, ku rinka bambancewa.
Yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadirun ashara marratin, so 10,
ala isril magribi, a gurbin magariba. Kaga can an ce da asuba, nan an ce me? Da magariba, a rinka kulawa. To ba asallahu, ku ji fa,
Allah zai aiko lahu gare shi mala'ikatan, mala'iku,
yahfazunahu, da za su kiyaye shi, mina shaidanin, daga shaidan. Ga falalar, ga mahallin karatun, hatta yusbiha, har sai ya wayi gari. Kaga ko ya kamata a lazumci da magariban nan malam, kafa 10.
Wa kataballahu lahu biha, Allah zai rubuta masa sababin faɗinta ashara hasanatin, kyawawan aiki guda 10, mujibatin,
da za su wajabta mashiga aljanna. Dan Allah ku ji, dan Allah ku ji falalar.
Wa maha anhu, Allah zai share masa ashara sayyi'atin, munanan ayyuka guda 10, mubiqatin,
masu hallakarwa, wanda za su kai shi wuta ake nufi. Wa kanat lahu bi adli, ba a cewa bi idili. Yake yayi larabci kuma kaje yake maka je ka karatun larabci, kullun na zaburar da ku karatun larabci.
Bi adali ake cewa, fataha kenan,
wato shine bi misli.
Amma an ka ce bi idili fa,
kai makisar ka bata ma'anar. Ba zai ga mun ma'anar bi idili. Ina jin kamar isa haka. To in ka ce idilu, to buhu fa kenan. Idilu buhu kenan, tanki tanki irin wanda ake ɗora akan jakin nan shine idilu da larabci. Mangala idilu kenan. In ka ce adalu, to shine daidai.
Ko adalci. Adalu abin da yayi daidai. Ya adiluna suna daidaitawa ga yana Qur'ani. Allah ga bi adali da fataha. An gane? Za'ama wa kanat lahu, waɗannan faɗin ka na la ilaha illallah nan za su zama bar kwatankwacin daidai da ladan ashara riqabin, ‘yanta bayi guda 10, mumina tin muminai, dan ba ‘yanta bawa kafiri. Kana son ka samu falala, ba ‘yanta bawa kafiri. Bawa ba an ce muminatin ba, shine hikimar bawan can, bawan Allah can, sahabin Annabi Muawiyata bin al-Hakam Sulami da ya gamza wa bai wannan mari dan ta yi masa sakaci. Kura ta cinye wani rago, wata tinkiya daga cikin dabbobinsa. Yace fa inni rajulun ko a asifu ko kama ya asifu nan nasa, raina ya ɓaci, na gabza mata mari. Ya zo ga annabi, annabi ya ce eh dai ka yanta ta to, amma je ka kira ta mu tabbatar mumina ce, mu tabbatar mumina ce, dan ba yanta bawa kafiri. Ke aina Allah, ina Allah yake? Sai na ce huwa fis sama'i, yana sama. Yace wa man ana, waye ne? Anta rasulullahi. Yace a atiqiha fa innaha mu'minatu. Shaida ce, yarda da Allah yana sama imani ne malam. Bai sauko ƙasa ba, baya yawo ko ina. Eh, Allah yana sama malam, ne tauhidi gangariya malam. Allah ya tsare. Kuna gane karatun da kyau? Wa qala Tirmidhi la na'rifu li Umarata sima'an min annabi. Mu ba mu san Umarata ya samu karatu daga annabi ba, ya ji karatu daga annabi, so yake hukunta ma hadisin lalle mursali ne. Wa qala Ibn Hibbana man za'ama anna li Umarata bin Shabib suhba faqad wahima. Wanda ya ce Umarata sahaban annabi ne yayi wahami. Wa bi hadha yakunu al hadith mursalan, ashe hadisin mursali ne kenan. Lakin sai dai qad rawahu an-Nasa'i, inji Wahid Abdulsalam Bali ya ce hadisin Imam an-Nasa'i ya rawaito shi fi amalil yawmi wal layla. Mun san littafi ne ɗalibin sa ma Ibn Sunni kenan. An gane shi ma Imam an-Nasa'i yayi a littafin amalil yawmi wal layla, ibadun da ake tsakanin dare da rana, irin azakaru, duk azakari ne a littafin, da irin wuridai, irin azakarin da suka ai, da wanda ya inganta da wanda bai inganta sun kawo, da ake yi tsakanin safe da daddare, shine amalul yawmi wal laila. Ina da na Ibn Sunni din, amma ba ni da na Imamun Nasa'i, har yanzu ban gan shi ba, amma ina da na Ibn Sunni, ɗalibin Imamun Nasa'i din ne. In ka je ka ce a baka amalul yawmi wal laila na Ibn Sunni, za su gaya maka, za su baka. Ina da shi. Saboda duk littafin da ya shafi azkar malam ina siye, ina siye, wanda Allah bai kaddara mun na samu ba, na siya na Ta'idul Afkar, sifili wajen 10 ne na Ibn Hajar da yayi malam, tattare mana azkaru na annabi, yayi taqiqin su, sunan wanda Allah bai kaddara mana. Amma duk littafin da na gani na zikiri, kwanan nan ma na samu wani sunan sa Ud'uni, yana da kyan gaske malam, liman yana da kyan gaske malamin nan. Dan duk littafin da na gani na addu'o'i ina siye. Ud'uni sunan littafin kenan. Malam ya kawo mana addu'o'i na Alqur'ani da addu'o'in da ya kamata a markaɗe su daga Alqur'ani ayi addu'a da su. Ya kawo mana addu'o'i na annabi da addu'o'in da annabi ya yi wa sahabbansa, su ma ya kamata a markaɗe su. Ina da wani littafi Jami'ud Du'a'i, a ciki na ga ya ɗan kawo irin waɗannan addu'o'in da annabi ya yi wa sahabbai, aka markaɗe su, kai ma kai wa kanka. Da addu'ar da annabi ya yi wa wani, in dai addu'a ce ta alheri, ai kai ma ka iya yi ko? In ta neman tsari ce, kai ma ka iya ɗauka ka yi ko? To irin su kamar Allahumma gafir zambi wa dahir qalbi wa hassin farji. An gane kamar wata addu'a da yanzu za ku je ina yi, Allahumma gafir lana warhamna wa barik alaina wa wasi' alaina fi arzaqina. Annabi ne yayi wani ba sahabin sa ana ce ma Abdullahi bin Busrin Almazani, hadisi na nan a Bukhari. Yayi wa jama'arsa, alayensa yawa, kaka ma yake ya ɗauka. To duk a cikin littafin an barkaɗe ta. Da addu'o'in da magabata suka yi, irin sahabbai da tabi'ai, ya kwakwakulo mana su yayi. Kaga littafin yana da kyan gaske. Ka samu addu'o'i na sahabbai da addu'o'i na bayin Allah ma duk da suka yi, malam a littafin ne ya markaɗe mana su. Kuna gane karatun da kyau? Imamun Nasa'i ya rawaito shi min dariƙai ne ta hanya biyu. Ahaduhuma hakaza, hanya ta farko ita ce irin wannan da ta zamo mursala din. Wal aharu, ita kuma wata an Umarata an rajulin min al ansari, haka ta zama mausula. Shi dai Umarata bai riski annabi ba, amma wannan ruwayar da ya ce an Umarata an rajulin min al ansari shine daga wani mutum daga cikin mutanen Madina, shine sahabin. Shi Umaratan ashe tabi'i ne kenan, tunda bai ga annabi ba.
Wani kalan Nawawi, Imamun Nawawi ya fitar an Ibn Asakira, daga Ibn Asakira, annahu qala, ya ce as-sani huwa sawabu, nabi shine daidai. An mi an rajulin min al-ansar, ba an umarata ba kawai, anin nabi. Wa bi hadha yakunu al-hadith muttasalan, ashe hadisin ya zama muttasili kenan, ingantacce ne kenan. Ko wallahu a'lamu, Allah ne masani. Allah ka sare mana irin wannan azkarin, su man aka lazimci yin su, to su ma tsari ne daga sharrin shaitan. Allah ka hore mana, Allah ka yassare mana lazamta. Sai mu tashi, an gane, katanga ta 16, hifzul basar. Allah ka lamunce mana, Allah ka taimake mu, Allah ya gafarta mana. Ina jin ka.
Bayan ka yi istighfarin da ake yi asali.
Shi bayan ka yi shi sai ka yi, ko kafin ka yi shi ma sai ka yi. Kai dai sharaɗin an ce ma kafin ka lambasa ƙafarka, ba shi kenan ba. To in ma duk sai ka gama waɗancan azakarin, sai kuma ka zo ka yi shi, shi dai ka iya saurin yin sa dan ka kaɗa ƙafa ta ka, dan sai ka ga ta yi tsami ka gaji. To ka ga yanayin ka gaggawa ka yi shi, ba laifi ba ne. Na magarba, a na magarban baka ji an faɗa ka ba, ko ka ji an faɗa? Abin da aka faɗa ka faɗa, abin da ba faɗa ba kar ka faɗa. Eh, gaskiya ban ji an faɗi na magarban ba, sai dai akwai ruwa da na ga Albani ya kawo a cikin Silsilatul Hadisi Sahiha cewa kafin ka lankwashe kafar taka 100 100 ya ce shi, maimakon nan kaga an kawo 10. To wannan ruwa matan ta inganta mala, ai ta fi sauƙi, sai mu ringa yin ta. Allah ka datar da mu, Allah ka jimci lamarin mu, ya Allah ka ba mu lafiya, ya Allah ka ba mu zaman lafiya, ya Allah ka yi mana buɗe, ya Allah ka yafe mana. Allahumma ghfir lana warhamna wa barik alaina wa wasi' alaina fi arzaqina. Allahumma ghfir lana warhamna wa barik alaina wa wasi' alaina fi arzaqina. Allahumma ghfir lana warhamna wa barik alaina wa wasi' alaina fi arzaqina. اللهم إنا نعوذ بوجهك الكريم وكلماتك التامات من شر ما أنت آخذ من ناسيتي. اللهم أنت تكشف المعصم والمغرمة. اللهم لا يهزم جدك ولا يخلف وعدك ولا ينفع ذا الجد منك الجد. سبحانك وبحمدك. اللهم إنا نسألك بنور وجهك الذي أشرقت له السماوات والأرض أن تجعلنا في حرزك وحفظك وجوارك وتحت كنفك. في حفظك، في حرزك وحفظك وجوارك وتحت كنفك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.